Cikin sashin Gani da Ido yau kuma mun ziyarci wata mata ne wanda ake ce mata mace mai kamar maza. Madam Rebecca dai matar aure ce wacce ta rungumi sana'an kere-keren akwatunan 'yan makaranta tare da asusu daban-daban da sauran wasu abubuwan. Kuma sashin Gani da Ido ya samu ziyarta inda take wannan kere-kere, kuma mun zanta da ita kamar haka. Madam Rebecca, ya kika yi kika koyi wannan sana'a?
A guri mamana.
Kin kai shekara nawa da fara koyon wannan sana'a na yin asusu?
Bai wuce shekara 5 ba. Mamana ba ta zuwa kasuwa kuma ta daina zuwa kasuwa, tana huta gidan yanzu. Muna yi asusu local bank da akwati na masu yara yara na boarding makaranta.
Yaya kike ji da matsayin ki na mace da yake yin wannan sana'a?
To, ya za mu yi? Ba wani aiki a Nigeria, kuma dole ne mu yi abun da Allah ya ce mu yi. Da muna ni na sa da kitchen equipment ne a Central, saboda rayuwa na komai ya canja, sun ya dawo Panteka. Kuma 5 years back sun na koya wannan kuma na fara. Kuma Allah yana rufe mun asiri kadan kadan a ciki. Ina jin daɗi saboda bana so yara ya fara yi yawo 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 a cikin kasuwa, mu ce a ce a wannan mama, wannan yaron ki ya duke wannan, ya ji wannan, ya yi wannan ne. Bana so wannan sun na fi so yara na zo na su yi aiki. In sun gama aiki sai su ci abinci, in za su yi bacci su yi bacci in sun gama aiki.
To, a yanzu sun iya yin wayannan abubuwan koko dai suna koya ne?
A dukansu sun iya yanzu.
To, yaran ki ne kawai koko in wani nima na kawo yara na zaki koya musu kamar yadda kina koya ma yaran?
In wani ya zo sai dai mu ba su aiki kadan kadan, shi ma sai iya ko ita ne za ta iya.
To, kina da miji ne?
Ina da miji.
To, gashi kina da miji, mijinki ya barki ki zo ki yi wannan aiki?
A mu Bayarabiya ne ai, ana yanda.
Wani challenges kike facing akan wannan sana'a da yake yi?
A challenge na kuɗi ne, saboda in akwai kuɗi, duka abun wanda yara na nema ina yi da kuɗi ne sai yi shi, sai yi da shi. Sai ba su wani wasu su yi mun aiki, kuma akwati wanda muka yi kadan wanda yana cikin shago na, in akwai kuɗi ne yi shago na ya cika, in samu yaro wanda zai fara yi mun aiki, ne ma bai zan samu wahala a kan shi ba, sai dai in yi amfani da kuɗi na.
Wani irin achievement kika samu a rayuwanki?
Kai, saboda abubuwa wanda yana cikin gari yanzu. Mun san duka gari yanzu ba kuɗi da yawa, sai dai Allah yana rufe mana asiri dai. Kudin makaranta su yara na kadan kadan muna samu, kuma ci abinci kadan kadan muna ci, ba yawa dai. Amma mun gode mun Allah.
To madam, a yanzu akwai mata irinki da dama, suna da yawa, suna zama a gida ba aiki, wasu suna damun mazajensu. Ke wani kira za ki yi musu su zo su ringa koyi aiki, su ma su ringa yi domin su ma su dinga taimakon mazajensu?
Ne abun wanda zan gaya masu yanzu a gari yanzu, duka da namiji da na mace duka mu yi aiki ne, saboda komai ya canja da su na mijinmu aikin su ya canja, dole ne na mata ma su nema. In miji ba a yi da shi kuma na mata sai ya taimaka duka abun da su yara sa su ci a gida, ko kudin makaranta ne in tana da shi sai ya taimako mijin shi. A sai Allah sai rubu asiri a gurin. Ina yanzu duka su kamar ne a gida, masu mata a gida su fito su yi aiki, ba wani in ba bara'i ba kuma ba ashawo ba, ba aikin wanda mutum ba ya so ya yi yanzu samu kuɗi. Ba wani a ce a wannan ina yi ma ina yi abun wanda bai yi kyau ba. Aiki ne, mu yi aiki mu samu kuɗi. An ta samu kuɗi ta masa ta jin daɗi, mijinta masa jin daɗi, su yara masa su jin daɗi. Abun wanda zan gaya masu, su fito su yi aiki. Sama a gida ba wani abun wanda za a samu a ciki, sai dai su fito, ko kobo kobo ne zai fito a gurin.
To Madam Rebecca, gashi yanzu yaran nan kowane lokaci suna wurin aikin nan, suna samun time da suke zuwa school?
Ah, saboda sun samu hutu ma ne kun gansu a kasuwa yau suna je makaranta.
In sun je da safe, sai kama 3:30 ko 4 o'clock shine za su dawo daga makaranta. In kuma sun dawo, ba wani aiki wani zan ba su, sai dai su je su wanke kaya makaranta, su yi assignment, shikenan.
To, da fatan sauran mata na gida za ku yi koyi da Madam Rebecca wajen neman na kanku domin kuma ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.